Duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na yi masa, na yafe shi. Jinya, ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu da ba ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allura 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimakona da addu'a, kar ku gaji da taimakona da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kawo mai ɗaukar nauyi na ma, ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai, duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a. Sun taimake ni ba dare ba rana, ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da na shiga. Ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu. Da ma har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa, ba abin da nake ci. Ga magani tsada, gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado, wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Nagode al'umma, nagode, nagode, nagode. Allah ya saka da alheri. Malam, amma addu'a zan koma zauna. Amin.